Kyawun mace baya hishe ta, ilimi shi ke hidda mu. So ko ba ga mata ba, al'umma ga baki ɗaya. In akwai ilimi zaki ga abubuwa na tafiya yadda ya kamata, ba yadda zaki ga al'ummar da mutane ba su da ilimi abin yana tahiya barkace ba.
Tashar Amhar TV Najeriya kuke kasancewa da ita a kafafen sadarwa na YouTube channel, Facebook, X, Twitter da sauran kafafen sadarwa. A cikin sabon shirinmu na duniyar kasuwanci. Shirin duniyar kasuwanci shiri ne da kan tattaunawa akan sha'anin kasuwanci da ci gaban al'umma gabaki ɗaya, wanda ni Hajara Abubakar Umar Auli zan jagoranta. Inda muka samu zantawa da Malama Nabila Ibrahim Sifawa. Ga yadda tattaunawar mu da ita ta kasance.
To sunana dai Nabila Ibrahim Liman. An haife ni a garin Sifawa kuma na girma a garin Sifawa. Na yi karatuna na primary school a Alhassan Standard School da take garin Sifawa. Bayan na gama na je Sultan Maccido Institute for Quran and General Studies. A can na fara secondary school dina inda na yi JSS a can zuwa JS2. Zan shiga JS3 sai na sake komawa Alhassan Standard School ta garin Sifawa. A can na graduating na samu SSCE ɗita. So bayan nan kuma na dai matric, so kin san yadda matric kan kasance, sai ya zo kuma dai Allah bai in je university din ba, sai kuma na ƙare a College of Nursing Sciences Sokoto inda na yi karatu na midwifery. So a nan na yi obtaining certificate ɗina na midwifery, na zama registered midwife kenan. So daga baya kuma na sake ƙara karatu na a garin Kaduna inda na yi obtaining certificate ɗina na registered midwife tutor, wadda za ta bani dama na karanta suwa a nan School of Nursing kenan. Kuma na zo na yi post basic ina inda na yi obtaining certificate ina na registered nurse duka a nan College of Nursing Sciences. Kuma yanzu haka ina yin digiri ɗina na nursing a Ahmadu Bello University Zaria insha Allah. To alhamdulillahi, gaskiya in an ce gwagwarmaya, to kamar dai in ce mu ba mu yi wata gwagwarmaya ba, saboda ko da mun ka tashi gwargwado alhamdulillah duk wani abu da mun ka buƙata gida Allah ya hore muna samu ne. Allah ya saka mu iyayenmu da alkhairi. To gaskiya babu wata gwagwarmaya da mun kai dai a wannan stage din. Dole dai ba mu san abin da Allah zai yi gaba ba, tunda dai still yanzu shekarunmu ba su kai lokacin da zaka ce wai ka wuce gwagwarmaya ba. Amma dai insha Allah so far wani abu da za a kira shi gwagwarmaya har yanzu ba mu kaɗa kanmu a ciki ba, baya ga karatun da mun kai. Eh, ina kasuwanci ko sosai kala-kala. Ina kasuwanci na kayan sakawa irin atamfofi, laces, shaddodi, gyaluluwa, hijabai, takalmi, jukkuna, duk wani abu dai da kin ka sani insha Allah ina sai da shi. Wanda akwai wani brand ɗina kuma guda, shi kuma kayan abinci ne inda ina sai da garurruka na abinci irin su garin masara, dawa da sauransu. Akwai yaji da kakken kuli-kuli, insha Allah duk ina sai da su. Sannan akwai shi ma weight gain powder, shi ma product ina ne sosai wanda nikan ba mutane, kaman kaya ne dai an ka haɗa natural abubuwa wanda in ka sha su insha Allah bi iznillahi zaki ga mace ta yi jiki, ta yi ƙiba, jikinta ya yi zashawa. Abu dai nan mu dai wurin mu kusa a Sokoto, idan mutum ya ce ya yi nursing definitely an san yana aikin gwamnati. So ina aikin gwamnati gaskiya, kuma zan ce ma dai karantarwa ne kai a nan College of Nursing Sciences Sokoto, a nan Midwifery Department. Insha Allah. In kin je Midwifery Department, Malama Nabila ni kaɗai ce. To kamar da yadda na ce miki babu gwagwarmaya, haka ƙalubale. Ƙalubalen da mun ka fuskanta gaskiya alhamdulillah ba ƙalubale ne wanda zaka zo ka yi complain ba. Dan ba matsala ba ce a rayuwa, is a normal stage of life. Dole wanda ya shiga makaranta dole ya sa akwai ƙalubale gaba ne. To gaskiya ƙalubale dai baya ga tunanin Allah ya sa mu ci jarabawa, mu yi sa'a, mu samu clear pass, mu zo mu yi graduating, shi na kalubalen da ka fuskanta, kuma alhamdulillah ke ga an wuce wurin. Nasarori alhamdulillah dai akwai su kala-kala. Alhamdulillah inda mun ka taso mun samu karatu sosai.
Both Islamiyya da na boko. So ke ga nasara ce babba a matsayinka na mace ka tashi gidan da karatu ba sai ka je ka yi wahala ba, cikin gida za ka same shi. Sannan karatu na boko ka zo hankali kwance, babu wani wahala, babu gwagwarmaya, ana son ma ka yi, ba inda kana son kai ana hana ka ba. So ke ga akwai nasara, alhamdulillah. Sannan kasancewa ta cikin nursing profession, babu nasarar ta kai ga a ce kin zo kin kula da mara lahiya, ya miki addu'a, Allah ya miki albarka, Allah ya biya miki bukatocinki and what have you. Sannan yanzu ka zo kana karantarwa, that means al'umma na ci gaba da kai kenan. So kin ga rayuwa akwai nasarori da dama. Sannan cikin nasarori na, alhamdulillah, yanzu ina da aure da kuma yara guda biyu, ga sunan, masha Allah, Allah ya musu albarka. To ita dai fata, in an ce fata ta rayuwa, ya danganta. Amma dai yanzu ita fata ta farko ba ta wuce Allah ya sa mu cika da imani, sai kuma samun farin ciki da kwanciyar hankali, sannan tare da ganin na taimaka ma wasu su ma sun zama kamar yadda na zama ko kuma su zama fiye da abin da na zama. Shawara da zan iya ba mata shine su kasance masu ƙarfin hali a duk yanayin da sun ka samu kansu. Mace ta kasance tana da imani da kanta, ta yadda da kanta, ta yadda da cewa duk abin da ya same ta za ta iya daurewa, kuma ta yadda da cewa duk abin da yake gabanta za ta iya yi ne. Kar ta samu rayuwarta cewa ba za ta iya, babu abin da ba za mu iya ba. So sannan ina ba mata shawara da mu ci gaba da neman ilimi tare da neman kuɗi, kasuwanci kenan. So duk inda na zauna zan ba mata shawara, gaskiya ba zan cire neman na kai ba, saboda duk inda mace take in tana da nakanta, to alhamdulillahi ba ta buƙatar wata kwaskwarima. E to, in an ce gudunmuwa ga al'umma, abubuwa ne shi ma zai iya ɗaukar fanni kala-kala. Kamar a ce taimako haka ko kuma wani abu. So alhamdulillahi, cikin abubuwan da nake da su nasara ta rayuwa, fanni da yawa zan iya taimaka ma al'umma. In kin ka ɗauki gehen karatu na Islamiyya, insha Allahu ba ƙaramin taimako zan iya yi ga al'umma ba. So wasu lokutan zan ji cewa ina buƙatar in buɗe makaranta ta Islamiyya kusa da ni inda zan iya taimaka ma addini na ya ci gaba, ko kuma kawai dai in ji cewa wani ya samu ilimi ta sanadiyata. To Allah bai nuha na buɗe Islamiyya ba, amma dai still cikin zeal na karantarwa, sai kuma Allah ya mini hanya ba da wani effort ɗina ba, na samu karantarwa a School of Midwifery. So ke ga duk yana cikin matakai. So haka sometimes online Islamiyya haka karatu muna ɗan kukkuya ma mutane karatun Ƙur'ani, fiqihu haka kaɗan kaɗan dai abin da bai yi ƙarhin mu ba. Sannan haka matsayina na nurse, mutane ina taimakawa ta yadda za a tsaftace jiki, yadda za a tsaftace muhalli da kuma sauransu, yadda za a kula da yara da dai sauran waɗannan abubuwan insha Allah. Alhamdulillah dai ala ayyi halin, kamar dai kusan da abin da ya kamata na faɗe shi sama. Amma ba zan sake bari dama ta wuce ni ba sai na ƙara maimaita cewa mata a nemi ilimi, a nemi kuɗi. Saboda mace mai ilimi da kuɗi lokaci guda. So ya kamata a ce mace dai ko ga ilimi ga kuɗi, kyawun mace baya hishe ta. Ilimi shi ke hidda mu. So ko ba ga mata ba, al'umma ga baki ɗaya. In akwai ilimi zaki ga abubuwa na tafiya yadda ya kamata, ba yadda zaki ga al'ummar da mutane ba su da ilimi abin yana tahiya barkace ba. In ki zauna da mutum mai ilimi, definitely zaki san kin zauna da mutum mai ilimi ko da ba a gaya miki ba. Kuma yana da bambanci da mutum wanda yake bai da ilimi, kawai to mahwaɗa ne yayi ma abu kamar irin haka nan.
Shirin Duniyar Kasuwanci kenan kuka kasance da shi, inda muka tattauna tare da ɗaya daga cikin manyan matasan mata 'yan asalin jihar Sokoto, Malama Nabila Ibrahim Sifawa. Ku ci gaba da kasancewa da mu a tashar mu ta Amhar TV Najeriya da ke kafafen sadarwa, YouTube channel, Facebook, X, Twitter da sauran kafafen sadarwa. Mun bar ku lafiya.
Kyawun mace baya hishe ta. Ilimi shi.